Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Cizon yatsa, babi na 25. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaji Audiya, za ka zo gidana bayan ka san nan ba wurin haɗuwar ƙungiya ba ne? Tashi mu fita kada iyali na su zargi wani abu. Ƙofar falon Alhaji Audi ya rufe da sauri ya durƙusa akan gwiwoyinsa tare da haɗa hannuwa wuri guda. Hankalinsa a mungun tashi yake ta tunanin kirki ya kasa yi. Oga, ka yi min rai, duk abin da aka faɗa maka rashin kyakkyawar fahimta ne, amma ba haka nake nufi ba. Idan ka ce za ka hura ta wannan sigar, zan shiga garari. To ai ni ka ɓatar da ni, Alhaji, ya ce tamkar bai san me yake faruwa ba. Alhaji Audi sai ya shiga rudani ya ce, maganar wuta fa nake maka da ta kama a gidajen mai da kamfani. Sai da oga ya zauna sannan ya ce da shi, ban san me yasa kake ta maganganun da ban gane ba. Amma tun daren jiya na so kiran ka ban samu ba. Wato Alhaji Audi, akwai gagarumar matsala da ta sankaro ka. Kasa zama Alhaji Audi ya jikinsa gaba ɗaya ya saki saboda damuwa. Matsala wace iri? Oga, tunda ina da kai, wace irin matsala ce za ta tunkaro ni? Ɗanka Shamsu ya haɗu da yarinyar nan. Wa Tauhida? Anya ko bayan irin rabuwar da suka yi? Oga ya murmushi, firgicin da Alhaji Audi ya shiga yana sanyaya masa rai. Abinda mai share mana hawaye ta nuna min kenan. Sun haɗu ta bashi wani abu da ya sa kwanaki 3 a jere bai yi fitsari ba. Idan baka manta ba, tashin hankalin Shamsu na larurar da muka saka masa shine kwanciyar hankalinka akan dukiyar marayu da kai babakere akai. Yawun bakinsa da yake ƙoƙarin haɗiyewa ne ya tsaya a makoshinsa ya ƙi wucewa. Samun lafiyar Shamsu daidai yake da rusa duk wata natsuwa da kwanciyar hankalinsa. Yaushe zai manta mafarkai da gizo da yake ganin Ibrahim na yi masa masu ban tsoro? Yaushe suka haɗu? Bai faɗa min ba oga. Na ce a kashe ta ka hana, yanzu gashi tana neman kashe ni. Oga da ya riga ya lalata aikin da ya yi akan Shamsu ya ce, ɗanka ya riga ya samu lafiya kuma ya kuɓuta daga duk wani shiri da za mu sake yi masa saboda abin da ta bashi mai ƙarfi ne. Duk da haka kada ka kuskura ka tambaye shi, domin hakan zai sa ya soma zargin ka. Abu ɗaya ya rage maka, Alhaji Audi. Durƙusawa Alhaji Audi a gabansa. Tun kafin ya gama magana ya riƙe masa hannu. Ko me zan yi oga, idan jinin wani ake buƙata zan bayar. Ja masa rai ya dinga yi yana ce abu ne mai wahala da yake ganin ya yi masa tsauri da yawa. Sai bayan kusan rabin awa lokacin Alhaji Audi har hawaye ya zubar sannan ya ce masa, jikanka na biyu mai share mana hawaye ta buƙata. Aiko gama sauka a kunnuwansa maganar ba ta yi ba, ya ce ya amince. Ya iya bayar da waɗanda Mubin bai kai su matsayi ba a zuciyarsa a baya, bare kuma shi. Dama Juhaina ce ya fi so a cikin jikokin, tunda ta tsira shi kenan. Amma duk da haka a ganin sa gara ya ba da maruɗin nan aidan tunda dama ba lafiya gare shi ba. Oga, a yi min haƙuri na ba da babban, sai na sa a sato yara ko 10 ne a haɗa da shi. Baƙin mungu, oga ya ce kafin ya warware masa abin da yake buƙata, wanda ya sa lallai sai da Mubin ɗin. Ya ɗora da cewa shi babban da kake son ba da, uwarsa ta riga ta biya fansar aikin da wani boka yi mata akan auren Shamsu da korar yarinyar nan da shi. A ɗan razana Alhaji Audi ya ce, kana nufin da asiri soyayya da ta shiga rayuwar Shamsu har take da ƙarfin halin bayar da jika na, kuma da sa hannunta a abin da ya faru ranar da Tauhida ta bar gidan? Yanayin fuskarsa a hankali ya koma tsantsar ɓacin rai ya ce, don kuwa haka ne, lalle har da ita zan haɗa, domin na riga na gama shawarar cizga Hajiya Manga daga jikina dama. Bayanin abin da zai yi yayi masa sannan ya ƙara da cewa, kada ka manta idan ka yi a wurin za ka bar yaron a kowane yanayi yake. Me in bar shi asiri na ya tonu? To me aka yi kenan? Alhaji Audi ya ce cikin tashin hankali da ba zai iya kwatantawa ba. Dan guntun gemun sai ya kama yana murzawa cikin kasaita sanin cewa yanzu sai abin da ya ce. Ban san me yasa kake son bin kwakwaf a duk umarnin mai share mana hawaye ba. Tuba nake oga, na yi gani ne kamar ita da kanta ta ba da wannan umarnin cewa ɓoye wannan abin shi zai zama sanadin bankaɗe sirrinka. Bayyanawa za ka yi kuma ka tabbatar Shamsu ne mutum na farko da za a zarga. Shi ya bata aikin saboda ƙin bin umarninka. Saboda haka da shi za a gyara. Sauran bayani zan yi maka idan ka shirya. Kasa amsawa Alhaji Audi yayi. Duk halin da ya jefa Shamsu saboda cikar burinsa, a ce kuma yanzu ma shine zai ɗauki nauyin wannan babban al'amari, gaskiya da sake. Ficewa yana tunanin wasu hanyoyin na neman sauƙi ba tare da ya kuma cutar da tilan ɗansa namiji ba. Da gaske kwanaki suke ja kuma Shamsu ya daina fitsari. Su kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha don tsananin murna. A satin ta sa aka Canza komai na ɗakunan su, wuri ya koma tamkar ba shi ba. Wannan mayataccen zarnan da warin an neme su an rasa. A ɓangare guda kuma, kullum da irin masifar da za a kira Alhaji Audi a faɗa masa ta afkawa kadarorinsa. Alhaji Ari da ya san komai ya shiga damuwa tunda a jikinsa yake tatsa, ya dinga ingiza shi akan ya karɓi shawarar oga kafin lokaci ya kure. Ranar da sati 3 ya cika da faruwar waɗannan al'amura a rayuwar Alhaji Audi, ba shiri ya koma wurin oga, abubuwa suna cakuɗe masa ta kowace kusurwa, banda tsoron talauciya har da ta abin da zai biyo baya idan allura ta tono garma a gaba. Fanna tuni ta fara tattara abubuwan da ta tara a gefe ta miƙa wa Alhaji Ari saboda gudun ɓacin rana. Hajiya mun ga koko a jikinta wai an mai tsinika kausa. Ta mayar da hankalinta ne ga makarantarta da nemar wa Jamal magani domin raba shi da wannan bala'i na shaye-shaye da yake yi. Sai da Alhaji Audi ya haɗa da turawa oga wasu dattijai cikin ƙungiyar aka samu ya amince zai taimaka masa. Da farko muna nuna masa yayi cewa ya yi fushi tunda ya ja lokaci bai aiwatar da abin da aka umarce shi ba. Da murnarsa ya koma gida. Bayan ya yi masa dogon bayani da yake ya ba da dukkan yardarsa ga shirka, sai gashi a ranar Shamsu ya fitsari, shi kuma ya wari gari da labarin samun kwangilar miliyoyin kuɗaɗe daga asusun gwamnatin tarayya. Daga Shamsu har Susu a ranar sai da suka zubar da hawaye. Abin sai ya zarce ba a baccin dare ba, duk inda ya zauna ya tashi sai dan shi. Zuciyarsa na ƙuna ya kira babansa ya sanar da shi, shi kuma ya ce ya same shi a ɗaki. Tausayinsa ya riga ya bar zuciyar Alhaji Audi tunda a zatonsa ya iya karɓar abu a hannun Tauhidar da ya janyo masa ganin bala'i a cikin sati 3. Can cikin ɗakin suka shiga ta yadda babu mai jin abin da za su zanta. Ƙwalla ce fala idanun Alhaji Audi a lokacin da ya miƙa wa Shamsu wani baƙin ƙyalle mai zanen kan ƙwarangwal a tsakiyarsa. Shamsu yana buɗe ƙyallen ya yi wurgi da shi a tsorace yana tashi tsaye. Baba, meye wannan? Ɗauko ƙyallen ya yi ya dunƙule shi sake saka masa a tsakiyar hannu sannan ya zaunar da shi hannuwansu a haɗe. Kwanakin nan Shamsu ai kana kula da irin masifin da suke ta bibiya ta ko? Kai ya gyaɗa idanuwansa akan ƙyallen yana son sake sakin sa a ƙasa. Na bi malamai akan na bi 'yan tsibbu, ƙarshe bisa dole na dangana da wurin wani boka saboda neman mafita. Boka kuma baba? Shamsu ya ce a tsorace. Ƙwallar idanun Alhaji Audi sai ta zubo ya ce dole ce ta kai ni, baka san girman asarar da na yi ba ne a cikin sati ukun nan. Zuwan kuma ya yi amfani tunda an karya asirin da wani abokin hamayya ya yi mini. Kafin na tashi bokan ya sanar da ni cewar wannan mutumin shi yake bibiyar mutum farko ya yi maka asirin fitsarin kwance. Buɗe baki Shamsu ya yi, Alhaji Audi ya dakatar da shi da hannu ya ci gaba da magana. Makarin larurar ka abu ɗaya ne kamar yadda ya faɗa min, ya ce sai ka nemi ɗanka na biyu za ka samu lafiya. Duk da a zaune Shamsu yake sai da ya ji kamar ya faɗo daga kan kujerar. Bakinsa har yana rawa da saƙewa ya ce, na nemi Mubin in masa me baba? Shi yasa kaga ina kuka, cewar Alhaji Audi yana matsar kwalla. Na gaji da ganin ka a cikin wannan yanayin tun ƙuruciya har ka zama uba. A fusace Shamsu ya miƙe. In dai irin neman da nake tunanin kana nufi ne, gara na mata ba lafiya. Yana juya baya Alhaji Audi ya tsayar da shi ta hanyar nuna masa inda ya tashi. Wurin jike yake da fitsarin da bai san lokacin da ya yi shi ba ɗan zamansa a wurin. Ba ƙaramin tashin hankali ne ya bayyana a fuskarsa ba. Amma duk da haka bai tsaya ba ya fita yana kara jiki. Daga ranar kullum abin ƙaruwa yake yi har ta kai ya soma zargin ko masu aikin ɓangaren su sun gane. Daina saukowa yayi bare ya bata. Kullum yana ɗaki ya rame sosai babu cin abin kirki. Ruwa kuwa sai dai ya kwana biyu idan ya ji kishi cokali ɗaya yake kurɓa don ya jiƙa maƙoshi. Amma duk da haka bai tsira ba. Idan fitsarin ya zo har ƙasa yake kwanciya. A rana ta huɗu Susu ta baro shi a ɗaki yana kuka sosai. Lokacin da za ta fita ɗauko masa abinci. Auren gaba ɗaya ya fice mata a rai. So take kawai ta rabu da alaƙaƙai ta huta, ko a yanzu kasuwa ta tashi ɗan koli ya ci riba. ‘Ya'ya uku ta haifa kuma biyu cikinsu maza ne, dukiyar karam ko ana ha maza ha mata suna da babban kaso mai tsoka. Bata hawo da abincin ba sai da ta kira mai bindi ta faɗa masa cewa tana so ya farraka tsakaninta da Shamsu. Aikin da yayi ya haɗa su ya sake wani ya raba su. Har ta gama faɗin buƙatar ta bai amsa ba saboda muddin ya yarda to dole sai ya sakar mata da. Shi ko ya riga ya gama saka rai da cewa lokaci yake jira da zai ɗauko Aidan domin ya zama magajinsa. Zai warkar da shi ya koya masa sirrin abu bokancinsa.
Sake nanata masa ta yi, ta ƙara da roƙon lalle ya taimaka mata wurin karkato da zukatan iyayenta gare ta. Daga kalmar to bai ƙara cewa komai bai ijiye wayar. Tana zuwa ƙofar ɗakin Shamsu ta ji cikin kuka yana cewa ko me zai yi in dai zai samu lafiya. Sai kuma abin da ya ɗaukar mata hankali da ya ce a gama kofai kafin 2:30 na dare gobe zan shigo, yanzu dai ka yi min bayani. Kaya yake sauyawa lokacin da ta shiga ɗakin tana tambayar sa ina zai je, ya ce wurin Alhaji. Dan gwarar da tire ɗin ta yi ta fice bayan dogon tsaki da ta ja masa, ba shi da lokacin ta bare ya kula. A bayan gida suka haɗu wurin dabbobi, ya faɗa masa abin da zai yi kuma ya tabbatar ya ɗaure fuskarsa da wannan baƙin ƙyallen a lokacin. Ba don zuciya na so ba ya karɓa ya kuma amince zai yi yadda aka ce. Madaidaicin ofis ne mai ɗauke da tebura biyu a ɓangaren hagu da daman ƙofar shiga. Kowane tebur akwai kujeru biyu, ɗaya a gabansa mazaunin baƙi, ɗaya kuma a bayansa mai taya irin ta ma'aikata. Daga gefen kowace kusurwa a jikin bango durowa ce mai ma'ajiya shida, daga ƙofofin da wurin saka makullinsu. Mata biyu ne a ciki, kowace tana zaune a nata ɓangaren, ga tarin takardu a gabansu. Hira suke yi cikin nishaɗi da harshen Turanci, saboda kasancewarsu ba sa jin yaren juna. Zuciyar ɗaya cike da farin cikin da ta kasa ɓoyewa take tattara tarkacenta tana turawa a jaka. Tashi tsaye ta yi tana dariyar wani abu da abokiyar aikinta ta faɗa, wanda ya yi sanadiyar bayyanar kyakkyawar wushiriyar da take ƙayata fuskarta a duk lokacin da haƙoranta suka bayyana. Sanye take da kwat da dogon siket har ƙasa baƙaƙe, ta rufe kanta da ƙaramin hijabi, shi ma baƙi wanda ya zarta ƙirjinta da kaɗan. Kyakkyawar mace ce, wankan tarwaɗa mai matsakaicin tsawo da 'yar ƙiba. Katuwar jakarta mai ɗauke da laptop da sauran takardu ta rataya a kafaɗarta, sannan ta ɗauki waya da makullin mota. Fuska ɗauke da murmushi ta dubi ɗayan matar wadda ga dukkan alamu za ta girme mata. Idan kina da bashin bacci ki kawo na yi miki, Ciyoma. Hararar wasa Ciyoma ɗin ta sakar mata, sai murna kike idan an baki hutun kwana 3. Kamar yau ne dai za ki ga Litinin ɗin ta yi kin dawo. Juyi ta yi tana takun rawa, ya son ranki ina da ƙarshen yau. Ga Laraba, Alhamis, Juma'a da ƙarin kwana biyun ƙarshen sati. Gado da fulo na gani nan zuwa gare ku. Abincin da ta taho da shi akan hanyar ta ta dawowa daga kotu awa ɗaya da ta wuce, kafin ta san cewa za ta samu hutun nan ta miƙa wa Ciyoma. Sannan ta fito daga ofis ɗin nasu wanda a saman ƙofar aka makala wani kyakkyawan abu mai ɗauke da rubutun sunayen mazauna cikinsa. Tafiya kalilan ta yi ta soma cin karo da wasu abokan aikin nata maza da mata. Suna taya ta murnar samun nasarar da ta yi akan babban kes ɗin da aka rufe yau. Shari'ar ta ɗauki hankulan jama'a da dama saboda sarƙaƙiyarta, amma cikin ikon Allah bayan wata 3 ana gumurzu ta yi amfani da hikima da kaifin basirar ta wurin ƙwatar wa mutumin da take karewa haƙƙinsa tare da wanke shi daga dukkan zargi. Bisa wannan dalilin ne manajin partner ɗinsu, wato shugaban ma'aikatarsu ta lauyoyi masu zaman kansu mai suna Right Right Associated, bayan dawowarta daga kotu ya kira taron gaggawa inda ya yaba mata sosai a matsayinta na sabuwar matashiyar ma'aikaciya mai ƙwazo da himma. Alƙawarin kakkauran tukuici ya yi mata wanda ya ce zai shigo asusunta tare da albashinta na wannan watan nan da sati ɗaya. Sannan ya bata hutun sauran kwanakin satin. Motar ta ta nufa a zuciyarta tana ayyana abubuwan da za ta yi ta yi domin cin moriyar kwanakin nan. Faffaɗan murmushi ne ya subace mata da tana cewa yau Shahid da Shari'at da Sari'at suka yi tafiya domin dubo mahaifiyar da aka yi wa aikin ido. Shahid ya zama mutum mai tsantseni sosai akan lamuranta, tamkar wata kankanuwar yarinya. Baya barinta tana yin nesa da gida in dai ba akan aikin ta ba. Da tafiyar ta taso yanzu babu yadda zai yi sai sun bar ta a gidan ita kaɗai da mai aiki. Da a ce ya san yau za su gama shari'ar har ta samu hutu, tana da yaƙinin daga tafiyar zai yi zuwa gobe da safe. Dukan su tiyarin motar ta tai tana ɗan kiɗa da duka hannayenta biyu tare da waƙar da bata da wani tsayayyen kari, ga rashin daɗin sauraro saboda rashin nasibin waƙa da bata da shi ko kaɗan. Gado da fulo na gane nan tafe, tauhidin Papa da Mami za ta huta, tauhidan nan na babu ta biyunki. Amran Yamin. Sautin da yake ji sama-sama shine ya sanya Arkam saurin kashe famfon da ya kunna domin yin alwalar sallar azahar. Zuciyarsa wani irin bugu ta shiga yi da ƙarfi saboda tabbatuwar zarginsa akan sautin, amma hakan bai hana shi addu'ar Allah ya sa kunnuwansa ne ba su ji daidai ba. Karuwar sautin ta yi daidaita saurinsa ya leƙa katuwar tagar ban ɗakin. Jikinsa a take mungun sanyi da ya hango jiragen yaƙi suna shawagi a sararin samaniya daga nesa. Yana jin alamun buɗe ƙofofi biyu cikin banɗakin.
Wanda yake idan an shigo sink ake fara gani jere da kawunan famfo guda biyar, sai kuma wurin da aka keɓe domin biyan buƙata guda shida. Kowanne da ƙofarsa, an raba tsakaninsu da filanki mai farin fenti. Mutanen da suka fito a gigice sakamakon kusantowar sautin mai firgitarwar, guda cikinsu sanye yake da falmaran irin wadda take jikin dogon mutumin da yake tsaye a bakin tagar yana leƙawa. Tambari da rubutun jikinta yana nuni da cewa likitoci ne na ƙungiyar agajin nan mai suna Medecins Sans, wadda a turanci aka fi sani da Doctor Without Borders. Suna cikin asibitin su da yake yankin Amran a ƙasar Yemen, wadda rashin zaman lafiya ya durƙusar da ƙasar akan gwiwoyinta. Al'ummar ƙasar sun shiga mayuwacin yanayi ne tun bayan barkewar rigima tsakanin gwamnati da ƙungiyar tawaye ta Houthi a shekarar 2015. Shekaru hudun da suka gabaci wannan tashin hankali sun samar da mutuwar dubban mutanen da sanin hakikanin adadinsu zai yi wuya. Cikin wannan yanayi ne ƙungiyoyin agaji da dama suke bullowa domin kai taimakon da ya dace. MSF, ɗaya daga cikinsu, ta yi fice wurin kai taimakon kula da lafiya ga ƙasashen da rikici da rashin zaman lafiya yi wa farmaki, ko kuma baraka da yaɗuwar cututtukan kare dangi da kan illata mutane da yawa cikin ƙanƙanin lokaci idan ba a ɗauki kwakwaran mataki da wuri ba. Ƙasar Faransa ita ce tushen ƙungiyar, kuma zuwa yanzu rassansu sun yi aiki a ƙasashe sama da 70 da taimakon mutane da dama, wanda jigonsu jajirtattun likitoci ne da suka sadaukar da rayuwarsu domin sauya rayuwar mabukata. Likitocin biyu ne da nurse namiji guda ɗaya da suke cikin banɗakin sun shiga rudani ne sakamakon jin saukar bam a harabar asibitin nasu. Cikin kankanin lokaci wurin ya hargitse da guje-guje da kiraye-kirayen likitoci a ɓangaren emergency. Dama suna ta fama da yawan marasa lafiya a dalilin annobar cutar kwalara da ake ta yaƙi da ita kusan shekaru 3. Hari daga cikin jirgin sama ya ɗauki akalla rabin awa a yankin da suke kafin jiragen su ƙara gaba. Kankace miye wannan asibiti nasu ya cika da mutanen da suka jigata a dalilin harbi ko raunuka saboda zubewar gine-ginen da tashin bama-bama maharan saman ya janyo. Jini ko ta ina, likitoci da nurses har da iyaye ko ƴan uwan marasa lafiyan, kowa sai kawo yake yi cikin tashin hankali. Arkam ne tsaye a gefen gadon wani tsoho da bandeji a hannu. Yana ƙoƙarin tsayar da jinin da yake zubowa daga cikin kunnuwansa duka biyan. Da zafin nama yake yin komai, ya ɗaga muryarsa da bata da ƙarfin kirki yadda wata nurse 'yar asalin ƙasar Yemen ɗin za ta ji abin da yake faɗa, saboda hayaniyar wurin ta yi yawa. Cikin harshen turancinsa da idan baka kalli bakar fatar jikinsa ba za ka rantse cikakken bature ne yake magana, ya ce da ita, "Ina tsammanin ya samu tsagewar kashin kansa ne, skull. Tambayar min ɗan nasa me ya same shi da yanayin da aka ɗauko shi." Da sauri ta faɗa wa ɗan mutumin wanda jikinsa yake lulluɓe da dattin ƙasa, ƙura da jini. Abinda likitan ya ce da Larabci bayan ya bata amsa, ta fassara wa likitan cewa suna kan babur da baban nasa, ginin babansu ya zube, babur ɗin ya hantsila sakamakon dukan wani bulo da suka yi, kuma dukkansu babu mai hular kwano, helmet. Bai tsaya sauraron bayanin har ƙarshe ba, yi mata alama ta taho. Gadon ya nuna mata, ta taimaka wani paramedic su tura, "Ku kai shi a yi masa CT scan. Kafin ku gama zan sanar da director mu gani ko Dr. Hamidi zai iya tahowa yanzu ya duba shi." "Dr. Hamidu ba zai iya zuwa ba yanzu, na gama magana da reshen mu na Days. Hanya babu kyau," cewar Dr. Zain, mutumin Hong Kong. "Babu yadda za a yi mu samu likitan ƙwaƙwalwa nan kusa." Darakta Zan ya san halin likitan nasa da saka abu a rai. Kowane mara lafiya burinsa ya ga sun ba shi kulawar da ta dace. Su ma duk tunaninsu kenan. Sai dai shi wannan likitan har yau bai san haƙuri ba. Mutum ɗaya idan ya mutu a dalilin rashin likitan da ya dace ya duba shi, ko ƙarancin kayan aiki, ko kuma matsalolin da suka fi ƙarfinsu masu tsawo a irin wannan yanayin, ko da yaushe sai ya kwana fiye da 3 cikin yanayin kunci da ganin kamar laifinsa ne. Kafaɗarsa Darakta Zan ya dafa, "Ka bari a yi CT ɗin magani ko lallai yana buƙatar duba kwakwalwar tashi kafin ka yanke hukunci." Kafin ya yi magana ya hango ana shigo da yara biyu a guje, ɗaya a hannun wata mace, ɗayan kuma a hannun namiji, dukkan su jina-jina. Ga abokin aikinsa a bayansu yana nuna musu wurin da za su kwantar da yaran.
Dr. Karam, muna buƙatar ka a nan, cewar abokin aikin nasa, duk da ya riga ya kusa isa gare su ma. Ambatan sunayen Allah yake yi a zuciya, yayin da a zahiri hannuwansa da jikinsa suke aiki a lokaci guda. Mahaifiyar yaran ce take yi masa bayani cikin gurbataccen turancinta cewa suna cikin gudun neman tsira ita da yaran bayan an fara airstrike din harsashi ya samu yarinyar 'yar shekara 4 wadda yayanta yake goye da ita. Daga tsakiyar bayanta harsashin ya huda ƙirjinta ya fita ya shiga jikin yayanta ta baya. Juya yaron gaban sa yayi, idanuwansa a rufe suke, sai yi numfashi da yake fitarwa da kyar. Yarinyar kuma na'urar farfado da bugun zuciya ɗaya likita yake dannawa a kirjinta, gefensu kuma mahaifiyarsa ce a tsakanin gadajen biyu tana kuka mai shiga rai. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.